Mun cewa mutane a zaɓi mutumin kirki ne. Yanzu kuma dan baka ga kirkin shi ba, in ka fito kana cewa ba mutumin kirki ba ne, kana so ka cikin ka wuka ne. Kuma mutane yanzu jira suke, yaushe za mu ce Buhari ba mutumin kirki ba ne? Duk mun sani ai. Kawai mutane jira suke su ji malaman sunna sun fara bama-bamai a cikin karatunsu na sukan shugaba. To, abinda za ka duba shi, kasancewarsa shi mutumin kirki ne, ba dole ne Allah ya bashi nasara ba. Wallahi ba dole ba ne. Duk kirkin shi bai kai annabi ba. Akwai annabin da aka turo zai tashi ranar tashin alkiyama ba mutum ko ɗaya bayan shi. Ai ba lalle ne annabi ne wancan Allah ya bashi nasara? Allah bai bashi nasara ba. Annabi uku Allah ya turo cikin suratu Yasin, da kyar suka samu mutum ɗaya. A kiyama da mutum ɗaya za su tashi. Allah ya ce iz arsalna ilaihim muthnaini, muka tura manzanni guda biyu, fakazzabuhuma, mutanen suka karyata su. Allah ya ce fa'azzazna bisalisin, muka tura musu annabi na uku, amma daga ƙarshen mutum ɗaya ne. Waje a rajulun min aksal madinati yas'a. Kaga an ce rajulun, shi kadai mutum, annabi uku. Ashe Buhari ba komai bane, ba lalle ne Allah ya bashi nasara ba. Amma kasancewar shi don bai samu nasara ba, har yanzu yana nan a Buharin shi, har yanzu shi mutum ne na kirki. Nasaran da Allah bai bashi ba kuma ba abin mamaki bane, tunda annabawan Allah ya tura ba su ci nasara ba sun koma. Ina fata mutane sun fahimta. Ba misalin da za a buga maka fiye da wannan. Ba lalle ne Allah ya bashi nasara ba. Ta yiwu yana da wani manufa, Allah bai bashi nasara ya gudanar da manufar ba. Ta yiwu abin da muke ganin cewa a yi zaɓe, a yi zaɓe, a yi zaɓe, a yi zaɓe, ta yiwu ba shi ne Allah, ta yiwu ba shi ne shi yake gani ba, wani abu daban yake gani. Ta yiwu da ya zo ya shiga abin, sai Allah ya canja mutane kuma sai ya kasa yin abin. Ai da gwamnatin PDP da gwamnatin APC ko tun 1999 har yanzu su suke yin mulki. Waɗancan PDP da ka sani suka rusa wancan gwamnatin, su suka canja riga suka zo suka dabaibaye shi. Ta yiwu manufar shi din Allah bai tabbatar masa ba. To dan Buhari ya yi shekara 8 bai gyara Najeriya ba, annabin Allah ya turo da annaba uku, mutane sun kasa bin su. Ashe nasara ba dole ne Allah ya ba mutum ba dan nagarta shi. In nagarta ne bai kai annabawa ba. Kuma mu annabi ya gaya mana cewa ranar tashin alkiyama ko annabin da zai tashi babu kowa. Annabi Musa ya ce an nuna masa wani tuta, ya ce uridat alayyal umam fara'aitu nabi, ya ce aka nuna min wani tuta ranar tashin alkiyama, na ga wani annabi tare da shi akwai jama'a. Ya ce na ga wasu jama'a, in ji manzon Allah, ya ce ashe annabi Musa ne da jama'ar. Kaga annabi Musa an bi shi ai. Ya ce wan nabi, ya ce akwai wani annabin da walaisa ma'ahu ahad, mutum ɗaya babu tare da shi. Annabi Allah ya turo mutane su ce ba za su bi shi ba, bai samu nasara ba. Dan Buhari ya shekara 8 bai samu nasara ba, abin mamaki ne? Babu mamaki ba ne. Ya fi annabawa nagarta ne? Allah ne bai ba shi nasara ba. In ka gane da wannan, shi kenan, sai mu yi ta addu'a, sai mu yi ta addu'a, sai ba lalle ne Allah ya ba shi nasara ba, ba ku gane ba. Ta yiwu kuma Allah ya ba da nasara ga mutumin da kana ganin cewa ba mutumin kirki ba ne, sai Allah ya ba shi nasara kuma. Shi gashi nagartacce ne muna gani, Allah bai ba shi nasara ba, shi kenan. Amma don bai ci nasara ba, yanzu waɗancan annabawa da ba a bi su ba, su ba mutanen kirki ba ne? Tsakani da Allah ba. Yanzu annabin da annabi ya ce wan nabi wa laysa ma'ahu ahad, akwai annabin da ba mutum ɗaya bayan shi, to sai ka ce wancan annabin ya zama rago ba bi shi ba? Annabin rago ne? Ba mutumin Allah ba ne? Dan bai ci nasara ba shi mutumin banza ne? To Buhari bai ci nasara ba shi kenan ya zama mutumin banza? Sai ku yaƙuri, mutane ba wannan wa'azin suke so ba. Eh, ba wannan kuke so ba, mun sani. Ba shi kuke so ba, mun sani yayi. Eh, ka fahimta sosai wallahi, abin fahimta ne. Ka fahimta sosai, abin fahimta ne wallahi.